To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga mu da Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti, ga shi an yi wannan final a yau Lahadi tsakanin Manu da shi da Ramadan. Kuma Allah ya yi an yi wannan final lafiya, an gama lafiya. 'Yan kallo kowa suna furfutowa cikin nishadi da wannan wasa. Da farko, mai sarki zai ce wa al'umma da wannan final da aka gama lafiya?
To, yana godiya ga al'ummar Najeriya da ƙasashen waje gabaki ɗaya. Yana musu godiya da mu da suke yi, da lura da mu da suke yi, da kula da mu da suke yi. Wasa dai lokaci ne, kuma mun gaya musu lokaci ne. Yau lokaci yayi, kuma duk abin da ka sani lokaci ne. Idan mutum zai zo ya ce a'a, wane shine yayi kaza, ko wane hana ayi kaza, ko wane ne kaza, lokaci ranar mutuwa ba baki. Allah ya yi daman yau za ta faɗi, kuma Allah ya yi wannan mutumin, wannan Ramadan Garba, shine zai zama zakaran 2022. Don haka mu abin da muke faɗa cewa mutane su dinga komawa ga Allah, cewa shi yake yi, shi yake yin gwani. Kuma kaga a yau da Allah ya kawo, duk gidan nan ba wanda ya farrama, ba wanda ya fi Manu Supporters. Duk gidan ba wanda ya fi Manu Supporters yau. Yau Manu ya shigo da mutane da suke ƙaunar shi fiye da yadda baka zamani. Bai taɓa samun masoya ba Manu irin wannan kala. Kaga sa abu Allah ya abin ba ne yake ba. Da haka mu muna gaya wa al'umma da suke Najeriya, da suke ƙasashen waje, da suke gida, su dinga su ba zuciyarsu ruwa, su daina hasada cewa a'a, a je a raba. Yau da an raba mana zai zama Ramadan zai zama zakaran 2022. Ubangiji subhanahu wataala shi yake kare bawansa. Allah da ya sa shi a cikin wannan sana'ar, shi zai kare su kuma shi zai tsare su. Ni abin da zan faɗa kenan.
Misali sarki, wannan final, kafin mu je ga tambaya ta gaba, wannan final ga shi an yi an gama, kuma Allah ya bawa Ramadan nasara. Akwai kamar yadda kai batu, akwai wanda suke cewa a raba, a raba, a raba, gashi kuma dambe ta yi gwani. Me za ka faɗa wa irin waɗannan mutane wajen su kiyaye irin wannan batutuwa nan gaba?
To, ai wannan magana da ake faɗa, akwai wani malami suka da wani Jamus ko wane ne sunan shi, ko soja ko wane, kai ka ilima ka san sunan shi.
Na'am.
Yana gaya wa, yana wa Al'amil tambaya, Al'amil ne ma yake tambayar sa. Yana cewa a raba ka'ida kamata ya kaza haka. Turai suna magana cewa Turai za a daga wasa ya tafi menene. To, ina taba ganin cewa a Turai an yi irin wannan, a ce an daga wasa yayi wata nawa? Eh, kuma yana magana cewa ai dan dambe irin na da ana ba da sarautar dambe, sai dai abu kaje da ka buge mutum bakwai ko mutum takwas ko mutum tara. Wannan da ne, yanzu ina ainihin yan dan wannan yan damben.
To ciyaman, kamar magana da shi Abubakar Shehu yayi, yana cewa ana cewa damban sarauta, shi damban sarauta ba haka ake yin wai damban sarauta ba. Damban sarauta wai sai gwani ya zo gari ya gagara ake naɗa shi sarauta. Me sarki zai faɗa da wannan magana?
A to, ai na ga wace ba ai ya sani ba aikin soja ba ne. Idan yana so ya je ya shiga harkar ƙungiyar dambe ko kuma ya shiga shugabanci da dambe, sannan zai gane cewa abin da yake ciki ya san sirri. Ni ba san aikin soja ba, kuma ubana soja ne. A barikin soja ka haife ni ta Maiduguri. Ni kaki ba ka da ni da aka haife ni. Da haka ba zai taɓa cewa ba zai taɓa cewa in shiga aikin soja ce da wani abu ne ba. Bai san dan ba, ya san dan kallo na shi supporters ne, tsohon supporters, tun kama abin makila ma yake yin harkar supporters. Amma wanda ya shiga cikin harka shi ya san harkar da ake.
To dan
a yanzu da ke shi ma tambaya na ke mai.
Haka ne.
Alamin laki mai tabbata dan Ali kuma ba sani ba, dan jarida ne ko dan YouTube ne, ba sani ba. To ma karatun YouTube yake zo ne musu ba su koya masa harkar YouTube, in ba haka ba zai hada rigima da ba ta tsammani ba.
Misali sarki, wannan batu na wato shugaban Gurma da ya kashi Ankari da Al'amin, ya yi batutuwa akan wannan dambe na final, kuma dai gashi dambe ta yi gwani. Yana ta inda su ne a Abuja ba za su amince da wannan abin da aka yi.
To ai Abuja
karo uku ana dambe ba ta.
To ai Abuja ba Kano bace. Tun Najeriya ya sani babu mafiyoyi na harkar dambe a Najeriya wanda wuce jihar Kano. Ya je ya tambaya tun lokacin su Ado Dan Kaure, akwai manyan kungiyoyi na Najeriya, su Alhaji Hassan, su Alhaji Gali, su Allah Gwani, su Tony. Ka ga gaya masa cewa ba wanda ya taba, ga Sarki Hussein sana da rai, ba wani wanda ya taba yin damba a jihar Kano ya shekara guda yana yi, saboda mafiyoyin da suke jihar Kano. Dan haka ya sani cewa ni inda Abuja nake, ai ba wani dan kallo da daga mu hannu cewa ga wani abin da za a yi. Sun samu a kuma da yake ma yayi magana ya ce a suna kai dan ba asibiti. Ni yanzu a Najeriya ko wani dan kallo zai ce wai ai ina kai ba wanda yake bi na ₦10, ba na lance ko ₦10 a hannun mutum.
Kuma ni ba ruwa da waƙa ce wai a wai wani dan da maka kai ka ɗauke shi ba kai shi asibiti, ba wanda operation ko na miliyan nawa ne da tiyata ko nawa shi zan iya yi. Da haka ya tsaya a matsayinsa na ɗan kallo. Kuma me yake wa 'yan dambe? Ka taba ganin ɗan damben Gurma da wanda ya rage ya ce aka ce ai wai Kash Ankari ya turo masa wani kuɗi, ko ya turo masa 100,000, ko ya turo masa 50,000? Ni ko ɗan damben Gurma da na bashi mota, na ba da abin da na ba ɗan damben Gurma da na yi wa ɗan damben Gurma da tiyata, na ba abin da ban masa ba.
Ciyaman, baka tunanin ko yana turo kuɗin a ɓoye baka sani ba?
Wannan kuma ruwansa ne, abin da ya sani, amma ya tsaya cikin huruminsa na sana'arsa. Idan zai yi mulki, ya nemi Ali Zuma can, ya je ya mulki a Ali Zuma. Shine Ali Zuma yake neman wani abu a hannunsa, ni bana neman komai a hannunsa.
Sai dai sarki, abin ban mamaki shi
Kuma yanzu da maganar da yake faɗa cewa zuwa raba wai so su haɗa kai, inda an raba an haɗa kai za ta wadi.
Sai dai
Kuma da yake magana cewa za ta mutu, wai wani aya wai suna da rashin lafiya ko abin nan ɗinsu, yanzu ba yanzu ba ta wadi ba. Waye ya mutu? Allah da ya ba su lafiya shi zai kare su. Da haka ya sani mu fa mu ne muke da dambe a Najeriya. Idan yana so ya yi harkar dambe, ya je Abuja ya yanki wani fili ya sa harkar dambe, sai ya ji abin da dambe suke yake cewa. Kuma idan ana magana sai yan ai magana su ce Professor Kawunji. Professor Kawunji mutum ne mai daraja, mai mutunci. Kuma ina gaya musu cewa su daina sa mutum mai daraja a cikin harkar tsegumi. Ba ruwan professor ciki, ko kallon dambe baya zuwa, yana kallon dambe a YouTube. Mutum ne wanda ya yi minista kuma shugaba ne na jami'a. Ka zo kana sa shi harkar jagaliya. Alhaji Sani Birnin Kebbi shi ne supporters na sani ma na Gurmada, ya taba zuwa jihar Kano ya taimaki dan dambe a gabana, ya yi masa alheri a gabana, kuma ya biyo ya ba shi shawarwari na gari. Yanzu abin da lokacin garkwacin da na tashe, wa san wani Kashi a kari? Alhaji Sani Birnin Kebbi ni ne shi na sani, tunda ya biyo shi kuma ya je ga yadda za a yi ya zama mutum. Kuma idan wani abu ya faru zai kira ya ce a'a wane ya aka kaza, za mu gaya masa zai fuskanta.
To ciyaman, Ciyaman, mu dan dawo baya kamar a maganar shi a Abubakar Shehu.
Amma kana can kana ta surutu.
Wato kana nuna masa cewa wato wancan zamani a iya yin haka, wannan zamani bai zo a wannan zamani ba kenan.
Ai ina gaya maka, a zamanin da yake magana yana magana su Horo, yana magana su Mamman Dan Sa'in jarumai. Kowace duniya a kowane lokaci akwai zamani da yake zuwa. Zamanin da yake zuwa a lokacin nan, dan dambe idan yana tashi a gari kowa so yake sai ya je ya buge shi. To yanzu idan kana tashin ma guduwa za a barka, kar ka samu komai. Ka gaya min dan damben da aka yanzu, ai akwai gwanayen dambe suna nan wuri. Da dan dambe da su jafarin sun suka je gari su ce a kira wani, a kira wani, ko ba su a kira ta ba za su biyo shi dan su buga a samu. To yanzu akwai, yanzu da kuɗin naka ba kake neman dan damben sai da cuce ka. Kuma yanzu wannan yaran da aka fito da su, sai aka fito da su. Ai mutumin da yake ba a san shi ba shi zai fito wajen challenge din wanda aka sani, sai Allah ya ɗaukaka shi. Shine wasa. Kuma a duniya da ake magana cewa a taɓa zuwa ce na sarkin da mai wannan ma sarkin dan ba ne, dan Shago ma sarkin dan ba ne, Roger ma sarkin dan ba ne, Shago Alawa sarkin dan ba ne, Shago ma na sarkin dan ba ne, kowa sarkin dan ba ne. Kuma da yake magana yana magana cewa ai kamar da sai ga gidan Ali Zuma an ce a gidan Ali Zuma an samu sarkin dambe, aka ce gidan dan Sokoto an samu sarkin dambe. Inda za su iya yin haka, a zo a yi haka din ma, kai kana sarki a can wanda a zo a haɗu gabaki da kowa ya kawo na gidansa, a zo a haɗu a sa abu mai tsoka mutum ya ci ya zama shi da zakaran sarkin dambe. Ai da ai to wahala ce a cikin harkar sarautar damben. Kafin ka haɗa 'yan wasan ma, 'yan damben yanzu ba su son haɗuwa. Da haka muke zakulo waɗanda su wanda ya ga yana iyawa ya zo ya yi tarihi ya nuna kansa, wanda ya ga baya iyawa ya zama sa. Da haka ya sani fa cewa ya tsaya aikin sojansa, ba wai magana harkar dambe daban.
To
Da haka wahalar da muke sha harkar dambe, idan kana so ka yi challenging ka fito ka ce. Kuma yanzu ni a Najeriya a harkar dambe irin gudunmuwar da nake badawa, idan baka mu gode mun ba, ba za ka tsine mini ba. Eh.
Misali sarki, idan muka duba muka dawo kan shi Yahaya Kashi Ankari, yawanci a tambayoyin za ka kamar alama kamar bai san abin da ake.
To ai na gaya maka shi Al'amin Sokoto, na ce masa ya je ya nemi su musu bawo Kano, su Aliyu Muhammad, ya san su Mamman Siki ba, ya je ya nemi sani. Tambayar da yake shi ne ma ke ɗora shi akan hanya. Idan challenge zai yi, Al'amin zo ka challenge da ni, dan litiya aka yi kaza a matsayin ka na Jamus. Kai ga ya tambaye shi ma ya ce mai magana damban mota, ya ce wace mota, haka bai ma sani ba kenan. Kuma yana magana cewa Manu ai baya jin maganarsa, bai ma san. To kaga tana bai san magana kamar me shiga da cikin abin da babu ruwanka, a cikin abin da ba za ka iya ba. Ka haɗa kan gurmaɗoɗi tukunna, ku tsaya da tsintsiya matsaurin ki ɗaya, ka gaya musu su ci, sai adalci.
To ciyaman, akwai magana da yayi wacce ta kusan tsakiya waccan wanda yake cewa ciyaman kai ya manta da cewa dan kallo fa shine dambe. Me sarki zai ce da wannan?
An ka dan kallo shi da dambe. Da dan kallo idan ba babu za ka je ƙofar gidan mutane ka zo ka sa dambe ne, babu ƙungiyar dambe. Za ka zo ƙofar gida ka sa, za ka zo titi ka sa dambe. Eh.
Shi ne na gaya maka, mu muna da registration. Duk wani rijista da za a yi ta a duniya ta harkar wasa, wasu ƙungiyoyi ba su da rijista. Ina da ECOS, duk wata rijista da kake sani da federation ma na da ita. Ba wata rijista daban da ita ta harkar dambe, saboda jiki da jini. Ba ma duk mai tara jama'a, ba mamaki bai san mai tara jama'a, ai ba wuce ɗauri za yi ba. Dole sai ka yi maganin wasu ɗan abubuwa. Ka ce ai gwamnati yan Abuja ne, za ka ce a'a, ai za ku shiga ciki. Dan kallo ya tsaya harkar sana'arsa, in zai harkar dambe ya shigo, ba hana shi ba. Don dambe ba ya yi sai da supporters, amma masu hankali, masu nutsuwa. Idan abin da ake yanzu, idan a ce wannan dan wasan sa ya rage, su kara makarfi. Wane ya ce a matsayin supporter, in ka buge zan ba kaza. Wane ya ce in ya buge zan ba kaza. Yanzu Professor Kawanja yana zuwa ya aiko masa 50,000, 30,000, na tafi da nuna ba mutum ba faɗa yake ba. Amma kana can kana ta abu nan ɗinka, to yanzu ka zo kana tawadi tunda Allah ya yi, kuma Allah ya yi Ramadan shi ne zai zama 2022. Ya za ka hana? Lokaci sai ya yi za a faɗi. Idan lokaci ba za a faɗi ba.
Abu na ƙarshe, sarki, gashi damban sarauta ake yi yanzu. Wani kira za ka yi game da wannan damban sarauta, ganin cewa mutane hankalinsu ya dawo kan wannan damban sarauta?
To, kira da idan sarauta, mun zuba damba na sarauta. Idan Allah ya yi, mai rabo wanda zai ɗauka zai ɗauka, wani ko ba shi da rabo ba zai so ba. Kuma mu ba za mu fasa ba. Na farko, duk wanda ya zo Allah ya sayo, a ce to a dogo Mai Takwasara ne, a ce ba wanda zai damba da shi. To lokaci ya zo a zauna da shi, a naɗa mai rawani, a ba shi abin da za a ba shi, a naɗa shi, ya tafi 2021, 2022.
To sarki, akwai wanda suke cewa Akwai wanda suke ta cewa wai me yasa Dan Liti, saboda wannan mutumin ya zama kamar waya, kowa tsoron sa yake ji, ba za a bashi wasu kuɗi a girmama shi ya koma gefe a bar matasa su nemi wannan sarautar ba?
Ya wuce. Wata rana yana iya, wata rana ba zai iya ba. Musu wata rana zai iya, ba lokacin sa ba ne ba, Allah ya yi lokacin sa ba. Wata rana yau zai baki kuma zai iya fitowa, eh, ko mu za mu iya fitowa. Ai idan mutum da lokacinsa da Allah ya bashi, to dole ka yi da shi. Ai namiji ne, ba a buge shi, kisa nawa aka masa. Idan Allah ya kawo wani zai zama zai yi suna a kansa cikin wannan na yaran da ke wani sai ya buge shi ya suma da shi, sai ya taɓa ya faɗi. Yanzu da Allah ya lokaci ma bai faɗi ba. Shekaran ji yau ya taɓa samun supporter a duniya wanda ya wuce yau? Duka rabin filin shi suke so, baƙi ma da suke so shi suke so, amma Allah bai ba. To da haka lokaci idan Mai Takwasara lokaci zai waɗi, zai waɗi. Idan lokaci ba zai waɗi ba, zai waɗi ba. Kuma cikin yaran nan sai a samu wanda Allah zai sa sunan shi zai fito kara, wanda baka sani ba ya zo kwashe shi.
Ta Alhamdulillah.
Eh. Da haka Allah shi ke yi. Wani da haka dan kallo muna masa, akwai manyan yan kallo a Najeriya irin su Katuka, sa Alai Tanko, sa Alai Sani Birnin Kebbi, ga sunan dai manya-manyan yan kallo, su yan kwashe su, ga sunan su Sarkin Samarin Zamfara, su waye, duk ga sunan waɗanda in zai ga abu ya cushe musu kaza su kira su yi tambaya. Amma kai da kake zuwa kai tseguminka ka ce wai a'a wane inda Abuja ne ko inda menene, to ai Abuja Ali Zuma aka samu, inda Dan Liti ne ai ina ta Kano mafiyancin nan akwai masu zama miliyan 1 ma zai kashewa don yin wulaƙanta ka don ma don bayyana mutu. Akwai masu zama kan taburma su zauna su ce wai a'a wane ya bar gari, wane ya bar gari. Muna nan kuma Allah ne ba mu lokaci. Wata rana ba sai labari tafiya za mu yi ba ba mu bari. Yau ba ga yau fa ranar final ba, akwai wanda ya daga damban gargajiya da koko gargajiya a arewacin Najeriya wanda ya ci ni yanzu zai iya ne? Ai ba zai iya ba. To ka tsaya matsayinka, idan zaka ba da zaka yi iko ba kai iko da jihar Kano, ka yi iko da Abuja, shi da ke karɓar kuɗi ko kuke ce mai ga yanda za a yi gabas ya yi. Kuma duk Najeriya abin da za mu yi, abin da ni zan yi shi ba wanda zai yi shi. Kuma Allah ne bani ƙarfi, kuma ina godiya ga Allah. Mutane suna mana addu'a, iyayena suna mana addu'a.
To ciyaman, ana cewa kamar su supporter idan kuka haɗa kafa da su ga baki ɗaya abin zai fi tafiya yadda ake so.
Ai ana haɗa kai, ana haɗa kafa mana. Kai sake da babu supporters? Ai ana haɗa kai, ana haɗa kafa. Masu ba da dukiyarsu wanda suke so wasan ya ci gaba. Da supporters haka suke ko ba na gaya maka ba? Ga sun sa lai Tanko da garin gina masu za su kira ka su shawara da kai, sa Aminu mai unguwa za su kira ka su shawara da kai, sai wani ya ake kaza, za su nan wai ake kaza, ka ce masa kaza kaza. Amma kana gefe kana ta wani abu.
To ciyaman, ka ce kana shawara.
Ni gurma da Na fi zama gurmada, ni na fi shi zama gurmada.
Ah, shi yana ciyaman din nasu kuma ciyaman.
Gurmada to nawa yake bayarwa? Gurmada duk inda ya taho a Najeriya, inda zai zo jihar Kano, ni ne ubansa. Tunda in bai da lafiya ni ne, idan wani abu ya same shi ni ne. Da haka ni na fi kuma duk bakin jinin da ɗauka akan gurmada ba wanda ya ɗauke shi a Najeriya wanda ni ba abin da ba yi mun ba akan gurmada. Kuma ina nan akan gabana, gaskiya ce. Gurmada in ba su da gata a Kano, ni ina nan sai dai in na mutu. In dai gurmada ya ce in an buge ka kawo da wannan ba wanda ce kala. Amma a zo a ce an yi tamurɗa kamar da suke tsayawa Abuja su ce za su yi tamurɗa, Ko su ce za su yi abin nan nan jihar Kano baka saka sai dai mutum ya faɗi. Kuma ina gaya wa Ali Zuma da Sarkin Yabo ya tsaya ya tsaye da kafar shi da kyau. Harkar dambe ba kishi da supporters da yan kallo, idan shawara za su bayi, su bayi shawarwari na gari. In sun ga abin da bai dace ba su yi magana. Amma mutum ya zo ya shiga ya kanka ne, kai ba ƙungiya ba, wa kai ne ba za ka kiran yan dambe, za ka dinga kiran supporter ɗin yan dambe, ka ce a wani zo gari gari ka za ka yi dambe, bai san ka baka san shi ba, kana karkaje li kuma ka ce baka samun komai, baka samun kuɗi, za ka kira yan dambe. Ka nemi ƙungiyar mana, ya ce i ƙungiyar ya kira wa cewa ni zan san wannan dan dambe ya kira, in ce a wani ya kira mutum dan dambe daga daidai san kira Ali Zuma matsayin na ƙungiya da san daraja ta, ya san darajar shi, wani yana san dan dambe kaza, na sha ce mai Ali na Zuma, sai ce ba wani abu, shi ma ya sha zuwa ya ce ba wani abu. Da haka ina godiya ga 'yan kallo na Najeriya, su sani yanzu fa Allah ya yi ikonsa. Kuma me za su faɗa? Wani ma ya ce a za su zauna mitin ba su wai ba za wai ba za yi ba za su sake ba. To yanzu Allah da ikonsa, ina gode. Kuma 'yan jarida, ina gaya muku masu YouTube, ku buɗe idon ku, ku san magana za ku dinga tambayan mutane, ku daina haɗa rigima, ku yi abin da wasan nan zai ci gaba, ku yi abin da wasan nan zai daga. Amma ka dinga zakulo wani abu da wanda baka san shi ba, ka tura wa ɗan kallo, ka dinga bashi dama ya dinga kwaba yana shirme. To ku san ina mana masu YouTube, YouTube daban, ɗan jarida daban. Kuma muna nan akan ku cewa ku san abin da kuke yi. Muna nan muna lura cewa duk mu ne ya zungure zungure, ya ce ya zungure zungulo magana, ba za mu ƙyale shi wallahi. Yanda kai magana a social media, mu ma za mu daga nan za mu ta yi da kai tukunna har mutane su gane kai wane.
To yanzu caman wannan babban sako da kake kaiwa ga baki ɗaya da su ainihin supporter na Najeriya ga baki ɗaya, kama musamman shi Abubakar Shehu, wato wanda ya yi korafi akan wasu abubuwa, kamar yadda duk ka bashi amsa a wannan lokaci, kuma mun san insha Allah rabi wannan sako zai same shi.
Ba wai magana Abubakar Shehu kaɗai ba, har shi ɗan jaridar, har kuɗin, har Aliyu Kano, har Musbahu Kano. Ku tsaya, ku san, ku tsaya mu mai da hankalin mu wuri ɗaya, mu gyara dambe. Kuna da shawarwari, ku kawo shawarwari, menene yasa akai kaza, menene yasa ai ga yanda ya kamata a yi. Sport ba na kowa ba ne, na yan ƙasa ne. Kowa ya zo a haɗa a gyara. Amma ka koma kana haɗa mutuna, kana zungule zungure, eh, to mu ba za mu ƙyale ba, don ba mu da wannan abin da muka sa a gaba, shi ne muka sa a gaba, don wata rana sai labari. Kuma muna da dab da lokacin da yanzu da shekarun da muka baya, yanzu ba za mu yi sai muna da dab lokacin da za mu haƙura mu bar waɗansu. Da haka muna fatan alkhairi ga mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kuma muna nan muna cikin damban sarauta, sai kuma wannan wasan kuma sai baɗi inda mai yaurai wata rana ila za mu kai ko ba za mu kai ba. Allah ji kan Goji baban Ayya, Allah ji kan Janaidu, duk sauran kungiyoyi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, wanda suka bawa damba gudunmawa a Najeriya, sa Alhaji Abubakar uban ƙungiya, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Muna ta'aziyya ga wannan shugabanni kuma da yan damban da suka riga mu gidan gaskiya, duka muna musu ta'aziyya. Allah ya ji, Allah ya haɗare da gafara, sai mun zo.